Samari, kuna da matsala. Wato irin ƙaryar da kuke kwantarawa 'yan mata ta yi yawa. Ƙarya nake? Idan saurayi ya je wajen yarinya ya rinka shirga mata ƙarya, ya rinka shirga ƙarya, ya fi san ƙarya yake, wai shi ne ya zai yi ta so shi. Wani ƙaryar ma har a aikace, bayan ƙarya ta baki, ya karɓo aron mota, ya karɓo aron takalma, ya karɓo aron zanna bukar tana sheƙi, ya karɓo aron waya, ana riƙe waya ana wani jujjuyawa, yana cewa ba zan manta ba lokacin da muka je ƙasar Belgium ni da kawuna. Kuma ƙarya yake, iya kasa nan kasuwar Garba ba inda ya taɓa zuwa. Yanzu na ya koyi da sunna. Akwai wanda yanzu zai je wajen yarinya hira fa, sai ya ce abokin shi ya raka shi, amma sai ya ce abokin ka tsaya daga kan kwana, duk minti 5 ka bugo min waya ka ban flashi. Wai na so yarinya ta ji koyaushe waya ake masa don ta yi cewa he is very important person.
Allahu Akbar.
Sai kana cewa to kafa in bugo kuma ka kama ni ka ci min credit. Yana a billahi lazi jan zan rinka danna ba zan danna koren ba. To shi kenan sai ya je wajen yarinya, aboki kuma yana nan kan kwana, da an fara fira minti 5 sai ta ji handset din yana girin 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 girin, sai ya ɗauka duba ya ce ah, Alhaji Mansur ne, da shi muke zuwa Dubai muna saro leshi da blouse. Sai ya ɗau waya sai a kunne ce Alhaji Mansur, to yaya na rabu da kai zaka je Abu Dhabi, har yanzu kana Dubai din ko baka dawo ba? O har yanzu baka dawo, to ya maganan lesussukan nan da na siyo za a hauro da su? To da Allah a biya min cost of duty da sauran abubuwa, in ka iso za mu settle. Shi abokina ne Alhaji Mansur, da shi muke harka, yanzu maganar da nake akwai kuɗi na hannunsa ya kai over $200,000. Ita kuma ga kwaɗayin tsiya, sai ta ji zuciyarta ta fara bugawa uku uku, ta yi babban kamu.